شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: حدثنا إبراهيم بن نافع عن ابن أبي نجيح عن مجاهد قال: قالت عائشة رضي الله عنها: ما كان لإحدانا إلا ثوب واحد تهيد فيه، فإذا أصابه شيء من دم قالت بريقها فقصعته بزفرها.
Babun hal tusalli almar'atu fi thawbin hadat fi. Wannan babi zai amsa tambaya cewa mace na da damar ta yi sallah a tufan da ta yi haila a cikinsa, ko dole ne mace ta ware wani tufa wanda in ta yi haila sai ta cire, kuma lokacin da take sallah ta sa wani tufa daban. حدثنا أبو نعيم الفضل بن دكين الكوفي قال حدثنا إبراهيم بن نافع المخزومي المكي أبو إسحاق، malami ne rikakke masanin hadisi, amma yana da ra'ayin ƙadariya. An ibn Abi Najih, sunansa Abdullah ibn Yasar ibn Abi Najih al-Makki, shi ma malami ne da aka soke shi da wannan mugunyar aƙida ta ƙadariya, amma dai duka malamai ne karɓaɓɓu ga hadisi. Mun sha faɗin wannan cewa mutum na da wata bid'a in ba ta kai ga kafirci ba, mummunar bid'a mai kaushi irin ta 'yan Shi'a, to ana karɓa hadisinsa. To a 'yan Shi'ar ma in na da ne ana samu waɗanda ana karɓa hadisin su, waɗanda sun yarda da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su tuhumar kowa a cikin su, amma dai suna da matsala kai wane ne yafi wani. Kaga wannan ba babban matsala ba ce, yafi wanda yake kafirta su, ko wanda yake cin mutunci su da cin zarafin su, ko wanda yake cewa Allah na canza ra'ayi, ko ya jingina jahilci zuwa ga Allah, ko ya ce Jibrilu yana sauka kan Sayyidina Ali, ko ya ce abin nan Hassan da Husaini sun fi manzon Allah. Kaga da irin wannan babbar bid'a ce wadda bai yiwa mutum na da irin ta kuma muna karɓa hadisin sa. An Mujahid ibn Jabr Abul Hajjaj al-Makki. Mujahid babban almajiri Ibn Abbas ne, sau 30 ya sauke tafsiri ga Ibn Abbas. Ya rasu yana sallah yana cikin sujuda, amma ba kashe shi an kai ba, Allah ya karɓi abi ne. Qala qalat Aishatu radiyallahu anha. Kaga almajiri Ibn Abbas ne, amma yau gawa yake riwaya? Ga Aisha. Don haka ya je wata makaranta ba babban makarantar su da an kasan shi ba. Yace Nana Aisha ta ce ma kana da ihdana illa thawbun wahid, mun yi lokacin da ɗayar mu ba ta da wani zani in banda ƙwara guda, tahidu fihi, da shi take haila. Fa idza asabahu shay'un min dam, in wani abu na jini ya shafe shi, qalat biriqiha, sai ta yi amfani da yawunta. Qalat biriqiha ay ista'balat riqaha, ne yana cikin isti'malul qawl fi mahallil fi'l, wanda yake sanannen abu ne ga Larabci. Qalat biriqiha ay fa'alat biriqiha, sai ta yi amfani da yawunta. Fa qas'athu bi zufriha, sai ta karkare shi da akai fatta. Da haka kenan in ba ya da yawa ma, in ta sa yawu, ta sa miyau, ta sa akaifa, ta kankare, in ya kankaru to shikenan tana iya sallah da shi. Don haka Bukhari ya amsa tambayar da ya ko bai amsa ba? To mu je ga ta gaba.
باب الطيب للمرأة عند غسلها من المحيض. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن حفصة قال أبو عبد الله أو هشام بن حسان عن حفصة عن أم عطية عن النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كنا ننهى أن نحد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج 4 أشهر وعشرا، ولا نكتحل ولا نتطيب ولا نلبس ثوبا مصبوغا إلا ثوب عصب، وقد رخص لنا عند الطهر إذا اغتسلت نعم إلا ثوب عصب.
إلا ثوب عصب.
عصب، نعم.
إلا ثوب عصب. وقد رخص لنا عند الطهر إذا اغتسلت إحدانا من محيضها في نبذة من كست أسفار، وكنا ننهى عن اتباع الجنائز.
Ai baka isuwa ba.
أوكي. قال: ورواه هشام بن حسان عن حفصة عن أم عطية عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Babu tibi lil mar'ati inda ghusliha min al mahid. Wannan babi zai magana cewa mace tana iya amfani da turare a lokacin da ta yi wankan haila. Wannan ma abu ne mai kyau. Shi yasa kullum muke son maza su karanta waɗannan babuban domin su san abin da matan su ke buƙata. Wane ne aka ce ya samu turaren ya kawo? Miji ne, ko ba haka ba? Amma wani zai ce to ai shi ya karanta cikin muhtasar, cikin lawali, cewa ba alhakinta ba ne, da wasu daga cikin sharhohansa. Sai mu ce eh, gaskiya ne, sharhohi na muhtasar da shi kansa muhtasar akwai wasu abubuwan da suna da alaka da al'adun mutanen da aka rubuta littafin a ciki. Saboda haka cewa mace ita za ta sayi tandu, kai za ka rinka sayan kwalli, ita za ta sai makanta turare, ita za ta sai makanta sabulu, in ta mutu gidansu za a kawo likkafani, kuma kai za ka ci gadon tafa jama'a, kai da 'ya'yanka ku za ku cin gadon ta, amma ubanta zai kawo likkafani. Wannan abubuwa ne da gaskiya akwai nau'in ma abin kunya a cikinsu ga musulunci, ko ba gaskiya ba? So koma ma gaskiya shi daidai lokacin da duk ta bayyana. Wasu abubuwa ire-iren waɗannan ba mu ce babu su rubuce ba, amma rubuce ba mu iya yarda da su. Don kai inda za a ce diyakka ka aurar da ita ga wani mutum ya je yawon duniya ya yi wanda yake so, shi adda ikonta, a ce duk inda ta mutu ya aiko ma ka biya shi kuɗin likafanin da ya sai mata, to yana ganin zaka ce an maka cin mutunci, ko ba gaskiya ba? To haka matsalan cewa wai da turare da abin ado da sauransu, in aka biye fata sharhohin muktasar jama'a, duk da gazal da hoda da man shafi duk mace za ta sai makanta, to da me nata? An ce da ita da duk abin da ta mallaka namijin ne, to kuma ita za ta sai makanta waɗannan, wato da me? Daga gidansu za a kawo mata. Babu adalci cikin wannan magana. Alƙur'ani da sunna da musulunci ba su umarni da abin da ba adalci ba. Da haka waɗannan abubuwan, ko da mujtahidai ne suka yi su, sun yi ijtihadi, sun samu ladan ƙoƙari, amma wallahi ba su yi daidai ba, kuma duk wanda ya bi su ya hau kuskure. Allah kuma ya musu gafara. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب الحجبي البصري أبو محمد. وعليكم السلام. قال حدثنا حماد بن زيد. حماد ابن زيد ابن من؟ ابن درهم. حماد ابن زيد ابن درهم yana da wani abokin karatu mai suna Hammad ibn Salama ibn Dinar. Rarrabe suna da matuƙar wuya, kamar yadda kuka san rarrabe Sufyan ibn Uyayna da Sufyan Thauri yana da wahala. Mun yi wannan magana lokacin da muka yi dogon sharhi kansu, ko cewa ɗalibin ilimi yakan rikice wani lokaci tsakanin gano Hammad ibn Sufyan ibn Uyayna da Sufyan Thauri. To haka Hammad ibn Zaid da Hammad ibn Salama, saboda sun yi tarayyan malamai da yawa, ga su 'yan gari guda, dukkan su malaman sunna riƙaƙƙu, amma akwai 'yan abubuwan da ke bambanta su. Idan ka tsaya kai dirasan su, zaka gano almajiran da suka yi tarayya gare su da malaman da suka yi tarayya gare su. Hammad ibn Salama shi abbabba, kuma ya riga Hammad ibn Zaid cikawa da wajen shekaru 12. Don shi Hammad ibn Zaid shekara ɗaya ya cika da Imamu Malik, shekara ta 179, ya rasu cikin azumi ranar Juma'a. Shi kuma Hammad ibn Salama ya rasu tun shekara ta 168 da 67 ma, shekarar da aka yi wata mummunan annoba a Basra. Basra ta yi ta shan, ta yi ta ganin annoba. Shi ma ya rasu ranar idin layya a cikin masallaci, kuma yana sallah. Kuma za ka ji malamai suna fankama shi, har wasu malamai na cewa alfarqu bainahuma kalfarqi baina jaddaihima. Wannan jikan dinar ne, wannan jikan dirham. Wa babba? Dirham shi ababba, dirham shi ababba. Hammad ibn Salama shi ababba a matsayinsa na babban malamin sunna wanda yan bid'a ke tsoro, ko sunansa ba su son a faɗi. Saboda me? Saboda yawan hadisan aqida, hadisan sunna, Hadisan sifat wanda ke bayanin Ubangiji da yake ruwaitowa. In ya ruwaito hadisin nuzul, cewa Allah yana sauka, ya ce duk wanda ka ji yana musu wannan arne ne, baya sassauta musu ko kaɗan. Kama ta fuskan hadisi, gaskiya Hammadu ibn Zaid yana gaba gare shi, saboda an yi lokacin da malamai ke cewa malaman duniya huɗu ne, Allah ya raba su kwana-kwana. Maliku yana Madina, Auza'i yana Sham, Hammad ibn Zaid yana Basra, Sufyan Thauri yana Kufa. Su huɗu su ne malaman duniya. Kaga duk wanda aka ce malamin duniya ne, ai ya kai. To ta fuskar riƙon hadisin, kowane su babban malami ne, kamar yadda na ce, kuma malamin sunna. Amma Hammad ibn Salama ya samu matsala ƙarshen rayuwarsa, wanda ya sa Bukhari gaba ɗaya sai aje hadisansa. Amma Muslim ya ɗan ɗaɗɗebo daga cikin hadisan da ya ruwaito daga babban makarantarsu, ita ce makarantar Sabit al-Bunani, domin shi ne ausaqun nasu fi Sabit. Sai ya tsitsinto hadisai kamar 12 waɗanda ya tabbata ba su da matsala, sai ya ruwaito su. Amma Hamad ibn Zaid, Bukhari ma ya ruwaito hadisinsa, haka ma Muslim, haka sauran malamai. Shi Hammad ibn Zaid ma bayan ya makance, ƙarshe ƙarshen rayuwarsa ya makance, bai samu matsala ko guda ba. Yana da aƙalla hadisi 4,000, bai taɓa kure ko a cikin guda ba. Saboda me? Saboda da ɗai shi bai da littafi, har da cewa yake yi. Da haka da ya makance bai samu matsala ba. Kai da kan dogara ga ta'alika da kake ranar da irin wannan matsala ta faru, to kuma sai yanda hali. Haka wato rabewa tsakanin malamai 'yan zamani irin waɗannan yana da wahala, amma yana da amfani. To duk lokacin da aka ce an Hammad an Sabit, galibi an fi zaton ya zama Hammad ibn Salama, saboda shi babban ɗalibinsa. Amma kuma ko Hammad ibn Zaid ya karatu gare shi. Amma ya ce Hammad an Ayyub as-Sakhtiyani, to kuma galibi an fi zaton Hammad ibn Zaid, domin shi kuma shine asbatun nas fi Ayyub. Shi yasa za mu ga a nan Bukhari ya rawaito hadisin sa Hammad ibn Zaid an Ayyub, shekara 20 yana karatu gurin Ayyub, shekara 20. Amma fa bai taɓa buɗe majalisin karantarwa ba sai bayan rasuwar Hammad Ayyub as-Sakhtiyani, sannan mafarkin Ayyub ya ce masa ka buɗe makaranta, sannan ya buɗe majalisin karatu. Bai taɓa tunanin zai buɗe. Kaga dai akalla shekara 20 yana tare da malamin duniya irin Ayyub. Shi ma Ayyub bin Abi Tamima as-Sakhtiyani babban malami ne, mashahuri da zuhudu. Kaji yadda Allah ke raba wannan abin nan. Hammadu ibn Salama bayan malamin hadisi ne, gogagge ne wajen Arabiya, fasihi. Hammadu ibn Zaid bayan malamin hadisi ne, gogaggen malamin fiqihu ne. Shi ko Ayyub bayan babban malamin hadisi ne, shi ko zahidi ne, ko duk duniya ta gama saninsa da gudun duniya. Amma cikin haka mutum ne mai ɓoyon kai, mutum ne mai tsananin gudun shuhura. Sau 30 ya aikin hajji, sau 40 ma, sau 40 ya aikin hajji. In zai na maka canja hanyoyi yake don ka a ce ga Ayyuba nan ya wuce, saboda duk duniya ta san shi. In aka zo ga gari sai ya bi ta bypass. Don me? Don ɗaya bai so a ce ga Ayyuba can, sananne ne, duk duniya ta san shi. To shi yasa waɗanda ke gudun ɗaukaka Allah ya ɗaukaka su. Masu neman ta suna tsalle, sai Allah duk ƙofar da su, ya kwamfatar da su, ya hana su. To shi ma Ayyub malamin sunna ne. Na taɓa faɗa muku wata magana a nan cewa yakan ruwaito hadisi saboda shauƙin manzo Allah sa sai hawaye su fito masa, ko baka ba? Sai ya rinka wani ɗan kakin majina yana share hawa, yana ma a shadda zukan kai majina akwai da akwai tsarwa. Yana so ya nuna musu wayan bura ce yake, ba mura bace, kuma ƙaunar manzon Allah ce ke cikin zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam. Yana da yawan azumi, yana ƙoƙari, sannan shi ma makin yan bid'a ne. Wani dan bid'a ya zo har majalisin sai ya ce a karama kalla ya Ababakar, Abubakar yake masa lakabi, ya Ababakar, uridu an as'alaka an kalima. Sai karkata ce wala nisfa kalima, wala nisfa kalima. Karama kalla, kalma guda ne ka sun ce ko rabin kalma, ni ba dan bid'a ba ni amsa ma dan bid'a tambaya. Kaga wato wannan hadisi ya fito jigo daga jigo, manyan malaman sunna ne. Shi ko an Hafsa binti Sirin, ya karɓo hadisi daga Hafsa Ummul Huzail. Hafsa bintu Sirin ita ma ɗaya daga cikin mata siqat ne. Yana da wuya ka samu mace in ba sahabanya ba ce malamai su ce mata siƙa. Galibin su majahil ne, sai sahabbai.
To amma wannan tana daga cikin thiqat wa'inda malamai sun yi nassi akan tawthiqinta, kun Bukhari da Muslim duk sauran malaman hadisi sun karɓo hadisinta. Qala Abu Abdullahi man? Eh? Al-Bukhari aw Hisham ibn Hassan an Hafsa an Ummi Atiyya. Abu Abdullahi al-Bukhari yana da isnadi biyu. Hammad ibn Zaid ibn Dirham an Ayyub an Hafsa, aw Hisham ibn Hassan al-Azdi an Hafsa. Au ɗin da ya ce shakka ce mai nuna yana taraddudin suwaye malamansa, ko shakka ce ta yaya yake son ya kawo hadisin. Nan ma malamai su kan suna taraddudi, shin Bukhari taraddudi ko ba taraddudi ba, su ma suna taraddudi kan wannan taraddudi nashi. Taraddudun. An Ummi Atiyata Nasiba ko bintu Ka'ab radiyallahu anha an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qalat kunna nunha an nuhidda ala mayyitin fawqa thalath. Tace mun kasance an hana mu yin idda, an nuhidda mu yi takaba. Takaba kananci ne, daga baya zo Sakkwato, mu idda kawai muke cewa nan, amma dai yanzu ana cewa takaba ko? To an hana mu yin takaba fiye da kwana 3 ga kowane mamaci, illa ala zaujin arba'ata ashirin wa ashra. Amma in miji ne an ce mai masa takaba ta wata 4 da kwana 10. Me takaba jama'a? Takaba shine barin ado, barin kayan kamshi da kwalliya da fitar da matuncin mace. Don haka idan surukinka ya cika, kar kai mamaki in matarka ta aji ado kwana 3, shari'a ta bata izini. Amma da ta wuce kwana 3 to ta shiga wani hali, ta yi bidi'a. Ba a yadda a yi ma wani mutum ta kaba ba in ba miji ba, sai dai a kwana 3 kawai. Saboda haka mace na iya wa kaninta ko wanta ko ubanta ko uban mijinta, tana iya mishi ta kaba ta kwana nawa? Kwana 3 kawai. Amma in miji ne fa ta nawa? Wata 4 da kwana 10, kwana 118 ko da 17. Wala naktahila wala natatayyib, tace ba mu shafa kwalli, ba mu sanya turare, wala nalbasa thawban masbughan, ba mu sa rigar da an kari ne, ba mu sa zane mai rini saboda shi ke da ado, illa thawba asab, sai dai wani tufa da suke ce masa thawba asab wanda yake saƙa shi ake yi, ana kuma kawo shi daga ƙasar Yaman. Shi tufa ne da kamar ya zan ordinary, kamar mu ce an hana mace ta sa in tana idda, an hana ta sa leshi, an hana ta sa ganila, amma tana iya sanya atamfa wakas. Kaga da an ce wakas dai dan Najeriya ne, ai ya san wakas kawai haka ba. Da haka sai ta ce sai dai sau ba asab, shi wannan common ne, kowa na sawa, don haka an yadda Musa shi don ba na ado ba ne. Amma in ta ɗauko Super Holland ta sa, kuma ga zane can ƙasa ana gani, ta yi ta kaba kenan? Ba ta yi ta kaba ba. Saboda haka akwai buƙatar ta yi gyara. Su ko limamai akwai buƙatar su rinka tuwa cikin lokaci don su ɗauki farkon karatu. Ta ce wa qad rukhisa lana inda tuhuri, an yi mana izini jama'a. Da ta ce kunna nunha, an hana mu, nan kuma ta ce an mana izini, wai waye ya hana su? Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah duk kun zan malamai, ba ku da matsala. Ta ce wa qad rukhisa lana, an yi mana rahusa, an sassauta mana, an mana rangwame inda tuhuri, lokacin da muka yi tsarki na haila, idan tasalat ihdana inda mahidiha, idan ɗayar mu ta yi wanka lokacin da ta gama haila, fi nubzatin min kusti azfar, an yadda ta samu wani ɗan ɓalgace na turaren azfar. Ana ca kustu azfar, ana ca kustu zafar, ana ca kustu zafar. Da kust da zafar duk suna da ma'ana, da azfar duk suna da ma'ana. Kust turare ne, amma irin wannan ɓalgace wanda mata ke amfani da shi akwai shi yanzu haka. In ka je Madina za ka ga 'yan koli suna sai da shi cikin wata 'yar ƙaramar roba, yelo ne, yelo ne kalan wannan kofi. Za ka gan shi guntu-guntu, suna sanya kamar galɓace guda biyu ko uku cikin roba, ana sai da shi riyal 5. In an samu bugun hanci yakan kai riyal 7 har zuwa riyal 10. Amma mu da 'yan gari Riyal 5 har riyal 4 muna sawo shi, amma na sha ganin alhazai sun so shi riyal 10. To ka so ma matar kashi, yana da kyau ƙwarai. Duk lokacin da ta ƙare wanka, to ana son ta yi amfani da shi. To shi wancan nasu ba irin wannan kala yake na yanzu ba, baƙi ne, kuma aka yi shi kamar girman akaifa, guntaye ne ko wani ɗan lankwasashe haka. Daka turare ne amma na me? Na dutse. To shine azfar. Me yasa ake ce mishi azfar? Saboda ya kama da zufur, ya kama da akaifa. Amma ana ce mishi qustu zafar saboda garin Zafari na ƙasar Yaman sun fi kowa shahara da sana'anta wannan turaren da yaɗa shi ƙasashen Larabawa. Sai ta ce an mana izini mu yi amfani da shi in mun kai wanka. Kenan mace na amfani da turare idan ta yi wankan haila ko da tana takaba. Mace mai takaba ya kamata ta sa turare? Bai kamata ba. Amma babu laifi idan jikinta yana mata wari ta yi amfani da wanda ba ya fita, musamman lokacin da za ta kwanta. Don haka tana iya ta yi amfani da spray, body spray, lokacin da za ta kwanta don kad warin jikinta ya dame ta. Daman ta kabawa ake mai ita jama'a? Miji ake mata kaba ko? Saboda babu wani wanda aka buƙata ya ji kamshin jikinta. Amma ita in warin ya dame ta, ta gusar da shi kamar da ake gusar da shi da sabulu, sai ta gusar da shi da wannan. Amma turare mai kamshi wanda za a ji kamshinta, to bau, shari'a ba ta yarda ba. Alhakin mamacin nan ne ta yi wata 4 da kwana 10 wani bai ga shawarta ba, bai ji kamshinta ba. Ta ce wa kunna nunha an ittiba'il jana'iz, kuma mun kasance annabi na hana mu biyar gawa, rakiyar gawa zuwa wurin jana'iza. Don haka mace ba ta tafiya yi ma gawa sallah, ba ta raka gawa zuwa makabarta. Amma kamar yadda muka sha faɗi, idan tana masallaci kamar na Makka ko na Madina, aka kawo jana'iza aka tada sallah, ya halarta ita ma ta yi. Amma ta tashi daga gidanta ta je sallan jana'iza, manzo Allah ya hana, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine ce warawahu Hisham ibn Hassan an Hafsata an Ummi Atiyata anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan sai ya tabbatar da ɗazu ba taraddudi ne yake yi ba, so ne yake shigo da isnadan guda biyu lokaci guda. Na'am.
باب دلك المرأة نفسها إذا تطهرت من المحيض، وكيف تستغسل وتأخذ فرصة، وكيف تغتسل.
Eh.
نعم.
Kace ba ɗazu.
أوكي.
Karanta da kace yanzu.
نعم. وكيف تغتسل وتأخذ فرصة ممسكة فتتبع أثر الدم. حدثنا يحيى قال حدثنا ابن عيينة عن منصور بن صفية عن أمه عن عائشة رضي الله عنها أن امرأة سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن غسلها من المحيض، فأمرها كيف تغتسل. قال: خذي فرصة من مسك فتطهري بها. قالت: كيف أتطهر؟ قال: تطهري بها. قالت: كيف؟ قال: سبحان الله، تطهري. فاجتذبتها إلي فقلت: تتبعي بها أثر الدم.
Anya tatabba'i.
تتبعي بها أثر الدم.
Babu dalkil mar'ati nafsaha idza tatahharat min al-mahid. Wannan babi zai magana cewa mace ana so ta ci ya kanta, ta cuɗanya kanta, ta murza kanta idza tatahharat min al-mahid, idan ta yi wankan haila. Wato kenan ana son ruwa a tabbata sun shiga cikin kanta. Wannan ga mata masu gashi da yawa kenan. Wasu matan mu ba su buƙatar sai an musu wannan tambayi dan da ta dan murza don ruwan ya shiga. Amma wata mai tulin gashi da yawa irin mutanen suwa ne, to kaga irin wannan ya kamata a ce tana da ta san da wannan hukunci, sai gashi ya shiga, sai ruwa ya shiga cikin gashi sosai. Wa kaifa taghtasilu, kuma ya kamata ta yi wanka? Wa ta'khudhu firsatan mumassaka, ta samu wani kyalle mai turaren almiski, fatattabi'u ne ko fatattabi'u athara dam, sai ta bibiyi kufan jini. Jini jama'a ƙari gare shi. Shi yasa in mace ta ƙare al'ada, in ba mai tsafta ba ce, za ta yi kwanuka mijinta yana ƙyamarta. Don haka yake da kyau mata su san da wannan hukunci, cewa shari'a na neman su da sa turare, ko kuma maza ku nemo masu wannan turaren. Idan za a samu turaren almiski jama'a, ya fi kowanne ga mace, yana kyautata matuncin mace, Sannan yana kyautata tsaftarta, sannan yana ƙaunatar da ita ga mijinta. Don haka a saye shi. Ni a sani na yana da tsada, amma dai maza na iya saye in sun sa kansu.
Kowane ordinary an ka haɗa da abin nan zaitun yana da fa'ida ƙwarai.
To kaji aljannu sun ba da wani sabon lakani, sun ce a biɗi turare wanga na gida mai arha, sai a ɗan tarfa zaitun.
Wanga mai arhot.
Oh, miski mai arha. To ai ni ban taɓa sai ne ba kai alji kamar ni mai tsada nika sai. Ban san wanga ba. To kaji in aka tarfa mishi ruwan zaitun, shi ma yana da kyau. Muradi dai shine ka sani cewa alhakin matarka ne ka rinka sai mata waɗannan abubuwa, kuma ba wani ne zai ci more su ba in ba kai ba. Haddasana Yahya, nan bai yi bayani ba, don haka wasu malamai suka ce Yahya ibn Musa al-Balkhi malaminsa ne, wasu suka ce Yahya ibn Ja'far, duka malamansa ne. Qala haddathana ibn Uyaynata an Mansur ibn Safiyyah an ummi Mansur ibn Safiyya bint Shayba al-Makkiyya an ummihi, sahaban ya ce karama, an Aisha radiyallahu anha anna imra'atan sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nana Aisha tace wata mata ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an gusliha min al-mahid, tace tana son ta yi wanka na haila, ya ba ta umarni ya kamata ta yi. Fa amaraha kaifa taghtasil, sai ya mata umarni da yadda za ta yi wanka. Qala, sai ya ce mata khudhi firsatan min miskin, ki ɗauki wani ɗan ƙyalle mai turaren almiski, fatatahari biha, sai ki yi tsarki da wannan ƙyallen. Qalat kaifa atatahhar, tace kaka zan yin tsarki da wannan ƙyalle? Kaga wagga magana ta wuce ƙarfin maza. Qala tatahari biha, ce ki je ki yi tsarki da wannan ƙyallen mana. Qalat kaif, tace shin kaka ban gane ba. Kaga ashe akwai mata waɗanda wato sai an biɗo yan uwansu mata, eh, don wata magana ba ta yi wa. Ta ce akramaka Allah wa gusulul unsa ne abban gane mai ce ta yake tambaye mijinki. Qala subhanallah, sai manzo Allah ya ce subhanallah, ta tsahari ko ne ce ki take tsarki. Fajtabaztuha, sai na jawo ta ilai, na jakke ta ke taho nan da Allah ko ni wa wuya. Fa qultu tatabba'i biya asar dam, sai ce ina jini ka hita, to bibi wannan wurin ki tsotsoma wannan kyalle. Haba, shi haka wanga bayani yana yawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke ashaddu haya'an min al-bikri fi khidriha. To shi yana wannan yana daga cikin sirrin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yawaita mata, saboda su koyi karatu gare shi, su karantar da mutane. Don haka yana da kyau malamai ku yawaita mata, ku yi amarmari da yawa, ka gane, amma in kuna iya karantar da su.
Amma ka a wuce huɗu, ka a wuce huɗu.
Ka a huɗu Alaji kamallan ba su yawa ba.
Ka a wuce huɗu ko? To kai ka ce mu.
Ka auce huɗu to Alaji kamallan su a geji.
Amma wanda ya kai huɗu ya tsaya.
Nace to amma matsala ita ce an waye gari da yawa maza ba su karantar da matansu. To kaga sai ka ɗauki ɗiyarka ka ba malam, kai kana ganin ka yi ƙoƙari, amma kuma kowa na amfana da karatun malam ban da ita. Gaskiya wannan bala'i ne jama'a, kuma gaskiya ba na wannan zamani ne kawai ba. Da yawa mata sun sha wannan complain ga iyalansu, maza kansu suna complain cewa matansu ba son karatu gare su. Wato wata matsala ita ce galibi akwai ɗan raini tsakanin namiji da mace. Kun san wani sarki ya taɓa samun irin wannan ko? Matar shi ta raina shi ƙwarai da gaske, sai ya sa aka shirya ɗamarar yaƙi, aka tara sojoji bakin fada, sai da ya tabbata kowa ya haɗu, sai ya ce zo, sai ta sai ɗan buɗe taga ya ce di baki gani. Duk jiran suka in ba su umarni su su kashe kansu, kowa na tsoro na ƙasa ga in ba ke ba. Sai ta bushe da dariya, ta ce ka da muke jiya da daddare ɗan hita haka nan ka gani, su gane ka haka nan. To kaga shi yasa wani malamin hadisi da aka nemo agaji ta gidansa, an majalisi guda ya kai ga sati, an kai shi ƙara ya kiya, sai an ka samu ƙungiyar mata an ka zagaya wurin first lady an kai mata magana. Gobe ana hitowa karatu sai ɗaya ce to jama'a ya kamata kun yi ta magana a ƙara karatu, yanzu za mu ƙara guda. Kamar da kun kai da sai suka bushe da dariya, sai gano an ɗago shi. Sai ce laisa shafi'u alladhi ya'tika mu'taziran misla shafi'i alladhi ya'tika uryana.
Don haka kun yi kamun kafa inda ake yi. To Allah ya samu dace. Wannan mata wacce ta yi wannan tambaya har na Aisha taimaka mata, malamai sun ce ita ce Asma'u bintu Shakal, kuma Imam Muslim ya fito baro baro da sunanta. Wannan hadisi ya nuna idan malami ya bayani ba a gane ba, yana da kyau cikin almajirai wani ya tashi ya bayani har dai inda izinin malam. To kaga ita na Aisha kusan a ce ba ta buƙatar izini ko? Malamai suka ce kuma wannan ya nuna ƙarami yana iya karantarwa gaban babba, domin na Aisha yanzu gaban manzon Allah ne take karantarwa, saboda ganin ya dace ta taimaka mashi a wannan wurin. Yawwa. To kuma yana daga cikin abin da ke nuna mana irin kunyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke da ita, wanda ke nuna idan malami na karantar da mata ya kamata ya zama mai ladabi irin na malanta. Kare zai yana sakin baki yadda ya ga dama, yana abin da bai dace ba, sai raini ya shiga tsakaninsa da matan, ya kasance karatun baya da muruwa, baya da matsayi a gurinsu. Sannan wannan hadisi ya nuna wato tsafta na daga cikin addinin musulunci, kuma addinin musulunci ya koyar da mu tsafta kowane babi, mazanmu da matanmu. Saboda haka idan ka gan mu ƙazamai, to ba karanta wa musulunci ce muke aiki da ita ba.
باب غسل المحيض.
Anya.
غسل باب غسل المحيض.
Wanke na gyara.
إيه؟ أي غسل
Duk wanda yake ka bar shi yana iya ɗaukan wani aiki.
نعم.
Ni gaso ne.
To bar ayyuka.
حدثنا مسلم قال حدثنا وهيب قال حدثنا منصور عن أمه عن عائشة أن امرأة من الأنصار قالت للنبي صلى الله عليه وسلم: كيف أغتسل من المحيض؟ قال: خذي فرصة ممسكة فتوضئي ثلاثة. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم استحيا فأعرض بوجهه أو قال: توضئي بها. فأخذتها فجذبتها فأخبرتها بما يريد النبي صلى الله عليه وسلم.
Babu ghuslil mahidi. Wannan babi zai kammala wancan na ɗazu. Wato Imam Bukhari lokaci yana iya koro hadisi biyu uku ga babi, amma sai ya kakkace su, kowane ya bashi nashi suna. Wannan hadisin ɗazu ne zai sake kawo mana da wata siga daban. حدثنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا وهيب قال حدثنا منصور، شيني ندازو منصور بن صفية، عن أمه صفية بنت شيبة المكية، أن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن امرأة من الأنصار، tace wata mata da cikin 'yan Madina, kaga nan ta ƙara fitowa fili da abin da zuba ta faɗi ta tana cikin ansar ba. Qalat lin nabi sallallahu alaihi wa sallam: kaifa aghtasilu min al mahid? Ta ce manzo Allah, ya zan yi wankan haila? Qala: khudhi firsatan mumassakatan fatawadda'i thalathan. Manzo Allah ce ki ɗauki kyalle mai turaren miski ki alwala sau uku. Kaga cewa fatawadda'i ya dan rikita ta a nan, shi ko dan sayawa na yi. Thumma inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam istahya, tace sai manzo Allah ya ji kunyar yi mata bayani. Fa arada bi wajhi, sai ya koma kamar wani wuri yaka kallo. Aw qala tawadda'i biha, ko ce nace ki je ki tsarki da ita. Fa akhastuha, sai na jawo ta, fajazabtuha, na tasgeta, wato ta kitkiyar ga magana, taho mu ta yi miki bayani. Fa akhbartuha bima yuridu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai na mata bayani abin da annabi yake nufi.
باب امتشاط المرأة عند غسلها من المحيض. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم قال حدثنا ابن شهاب عن عروة عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: أهللت مع النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، فكنت ممن تمتع ولم يسق الهدي، فزعمت أنها حاضت ولم تطهر حتى دخلت ليلة عرفة، فقالت: يا رسول الله، هذه ليلة عرفة، وإنما كنت تمتعت بعمرة. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: انقضي رأسك وامتشطي وأمسكي عن عمرتك. ففعلت، فلما قضيت الحج أمر عبد الرحمن ليلة الحصبة فأمرني من التنعيم مكان عمرتي التي نسكت.
Kurakuran bugu na ne halaltu ma'a rasuli can kuma annabi ya ce.
Eh. To.
Eh, halaltu ni ma rasulillahi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma Ma annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ma annabi.
A mun yadda da namu. Wanga ire-iren waɗanga buge-bugen da ka gane su na Misra, matsala gare su. Yanzu Darul Hadith al-Qahira irin su, wato abinda an matsalar su, ba masana ke tadƙiƙi wajen buga su ba. Kwamfuta aka ba umarni ta yi aiki. To ita kuma kwamfuta ta kwalata sai ta gaggame abubuwa masu kama da juna, ta ba su hukunci iri guda. Don haka mu bar shi yadda namu yake. Lokacin da aka yi waɗannan kwamfuta bata zama gama gari ba, sai masana. Babu imtishatil mar'ati inda ghusliha min al-mahid. Wannan babi zai magana cewa mace ta shace gashin kanta lokacin da ta zo yin wankan haila. حدثنا موسى بن إسماعيل أبو سلمة التبوذكي مولاهم قال حدثنا إبراهيم ابن سعد المدني قال حدثنا ابن شهاب محمد ابن مسلم بن شهاب الزهري عن عروة ابن الزبير أن عائشة رضي الله عنها قالت: أهللت مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حجة الوداع. Tace na yi harama tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wurin hajjin bankwana. Fa kuntu mimman tamatta'a, ina daga cikin waɗanda suka yi tamattu'i, suka fara umra, daga baya suka yi hajji. A tamatta'a wala mai suƙil hadiya, daga cikin wanda suka yi tamattu'i ba su zo da hadaya ba. Ma'ana kenan ta zo da niyyar ta yi umra ta yi hajji, ba ta zo da hadaya ba, sai ta yi a nan ta saya, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi yanka mata. Fa za'amat annaha hadat. Me ma'ana fa za'amat? Eh, ban ji ba. Asha, ahsant. Ala rama na can nesa ya hika ganewa, ga kanan kusa, baki da hanci. Eh, za'amat ay qalat. Na yi muku wannan magana shekaran jiya cewa za'ama takan zo da me? Da ma'anan qala, babu nau'in shakka cikin magana. Amma asalin za'ama babu hal asli shine mutum ya faɗi abin da bai da tabbas. Za'ama alladhina kafaru Allah yub'asu, sun yi riya, wato akwai ƙarya ciki kenan. Amma za'ama takan zo ala ghairi babiha, kamar yadda kazaba takan zo bi ma'ana akhta'a. Kazaba Abu Muhammad cikin Muwadda ko, ai akhta'a Abu Muhammad. Fa za'amat annaha hadat, sai ta ce ta yi haila. Walam tatuhur hatta dakhalat lailatu Arafa, ba ta ga tsarki ba har lokacin da daren Arafa ya shiga. Don haka za a je Arafa ba ta yi umra ba. Da a ce ko da daren nan ya ɗauke mata, to sai ta je cikin daren nan ta yi umrarta ta dawo, sai ta sauka Arafa, shikenan ta yi aikin hajji. Faƙalat ya Rasulallah, hadhihi lailatu Arafa. Ta ce manzo Allah, yanzu kan fa aski ya kawo gaban goshi, gashi gobe Arafa ce. Wa inna ma kuntu tamatta'tu bi umra, ni ko na zo ne domin in yi mutu'a da aikin umra. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam unqudi ra'saki, sai manzo Allah ya ce mata ki kwanci gashin kanki, wamtashiti, ki shata, wa amsiki an umratiki, ki dakatar da umrarki, ba matsala. Fa fa'altu, tace sai na yi haka nan. Falamma qadaitu alhajja, lokacin da na ƙare aikin hajji, amara Abdurrahman, sai ya umarci Abdurrahman dan uwanta, lailatul hasba. Lailatul hasba ita ce rana ta ƙarshe bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama zaman Mina, ya gangaro, bai isa Makka ba, sai ya kwana a Hasba ko kuma Muhassab. Khalilai ya'uja bil Muhassab wanzila wala tabghi an haifihi. Duk yana maganar wuraren da manzo Allah ya sauka ne wurin aikin hajji. To ranan da manzo Allah ya sauka a Muhassab, to daga a wannan daren sai ya ce a wuce da ita, Abdurrahman dan uwanta ya je da ita ta ɗauko umra. Fa a'marani min at-Tan'im, sai ya ɗauko, ya sa na ɗauko umra daga Tan'im, inda yanzu malamai suka mai da shi ko kuma mutane suka mai da shi Masjidu Aisha, masallacin Aisha. Kana gani ne baki hanya, farin masallaci babba, lokacin da wanda ya zo daga Madina yake shigowa garin Makka. Makana umrati allati nasaktu, madadin umrata wacce na yi, wacce ban samu kammalawa ba. To wannan hadisi menene hujjar Bukhari a cikinsa na cewa mace mai imtishatul mar'ati inda ghusliha min al-mahidhi? Me aka kawo nan? Me hujjarsa a wannan hadisi? Ku lura fa, Ba lokacin da ta yi wankan haila ne manzo Allah yake mata maganan unqudi ra'saki ba, lokacin da za ta yi haramar aikin hajji ne. Unqudi ra'saki wamtashiti, ki kwanci, ki banye gashin kanki, ki yi shata, wa amsiki an umra, ki aje umra ki kama hajji. Ashe lokacin da za ta yi wankan aikin hajji an ka ce ta kwanci gashin kanta ta shace shi. Wankan aikin hajji jama'a me matsayinsa a shari'a? Mustahabbi ne. In ba a yi shi ba yana taɓa aikin hajji a karmakallahu. To wankan haila fa menene? Ashe idan ya zama a wankan mustahabbi ana kwance gashi a shace, to ga wankan wajibi fa yawwa min babi aula. Alhaji Zayano ya ce min babi aula. Kusa abin da min babi aula? Wani yaro ya tambaye babansa, ya ce baba kullum ana karatu sai ji ana min babi aula. Sai ya ce ka taɓa shiga ruwa? Ya ce awo. Ka iya iyo? Ya ce awo. Ya ce to in an ka ɗauko mutum ko da ya iya iyo, an ka ɗaure mai hannu an ka kaɗa shi tsakiyar teku, yana iya hita? Ya ce a'a, bai iyawa. Ya ce to in bai iya iyo ba kuma an ka ɗaure mai hannuwa da ƙawu, an ka kawo ƙaton duci an ka ɗaure mai ciki, an ka kaɗa shi tsakiyar teku, ya ce wannan zai nutse da ƙari. Sai ce faho min babi aula. Min babi so wato karantawa da me? Karantawa da misali. Na'am.
حدثنا عبيد بن إسماعيل.
Baka da sunan babi kai? Mu muna da shi.
Ya salam. Ina da shi.
Aljannun dai sun ka gitta. Na'am.
باب نقض المرأة شعرها عند غسل المحيض. حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا موافين لهلال ذي الحجة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يهل بعمرة فليهلل، فإني لولا أني أهديت لأهللت بعمرة، فأهل بعضهم بعمرة وأهل بعضهم بحج، وكنت أنا ممن أهل بعمرة، فأدركني يوم عرفة وأنا حائض، فشكوت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: دعي أمرتك وانقضي رأسك وامتشطي وأهلي بحج. ففعلت حتى إذا كان ليلة الحصبة أرسل معي أخي عبد الرحمن ابن أبي بكر.
ابن.
نعم.
Duba. أرسل معي
أرسل معي. نعم.
Haka عبد الرحمن ابن أبي بكر.
أرسل معي أخي عبد الرحمن ابن أبي بكر، فخرجت إلى التنعيم فأهللت بعمرة مكان عمرتي. قال هشام: ولم يكن في شيء من ذلك هدي ولا صوم ولا صدقة.
Babu naqdil mar'ati sha'raha inda ghusl al-mahid. Kaga duk wannan yana iya shiga ƙarƙashin wancan babi ko? To amma da yake hadisin guda ne zai kawo shi da wata ma'ana, to sai ya sake masa babi. Ya ce wannan babi zai magana cewa mace ta warware gashin kanta lokacin wankan haila. حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا موافين لهلال ذي الحجة. تتي منفتا ƙarshe ƙarshen watan Zulhajji. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko da suka fita gaskiya kwana 4 ya rage Zulhajji ya ƙare, amma sun kwana guda a abin nan inda ake cima Abiyar Ali, a sunan shi Zulhulaifa, a Zulhulaifa. To kaga ƙarshe ƙarshen watan Zulhajji kenan. Zulhajji zai kama in ya kai 9 ga wata sai mi? Sai fara aikin hajji, sai abin nan da ya kai 8 ga wata kai sai fara aikin hajji. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يهل بعمرة فليهلل. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'a wanda ke son yayi harama umra yayi, fa inni laula anni ahdaitu la ahlaltu bi umra, ni inda ban zo da hadaya ba da umra zan yi. Kenan ya nuna wanda ya zo da hadayarsa daga wajen harami to shi baya halalta yayi tamattu'i, ko dai yayi kirani ko yayi me ifradi.
Fa ahalla ba'dhum bi umra, wasu sai suka yi harama da umra, wa ahalla ba'dhum bi hajjin, wasu suka yi harama da hajji. Wa kuntu ana mimman ahalla bi umra, ni in ji Aisha radiyallahu anha ina cikin waɗanda suka yi harama da umra. Fa adrakani yawmu arafata, sai wunin Arafa ya cin min wa ana ha'id, ban gama tsarki ba. Fa shakautu ila nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai na kai ƙara wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala da'i umrataki, sai ya ce ki aje umraki, wanqudi ra'saki, ki kwanci gashin kanki, wamtashiti, ki shata, ki shaci gashi, wa ahilli bi hajjin, ki harama aikin hajji. Fa fa'altu, sai dai haka nan, hatta idza kana lailatul hasbati, har sai da aka zo ranan muhassab, arsala ma'i akhi Abdurrahman ibn Abi Bakr, sai ya aika dan uwana Abdurrahman ibn Bakr tare da ni. Fa kharajtu ila Tan'im, sai na fita zuwa ga wurin da ake kira Tan'im. Fa ahlaltu bi umratin makana umrati, sai na harama da umra madadin umrata da na rasa. Qala Hishamun, Hisham ya ce walam yakun fi shay'in min dhalika hadiyun wala sawmun wala sadaqa. Duk a cikin wannan ba a buƙaci ta yi hadaya ba, ba a buƙaci ta yi azumi ba, ba a buƙaci ta yi wani yanka ba. Saboda mi? Saboda aikinta ya koma ifradi ba tamattu'i ba. To Imam al-Bukhari ya hujja da wannan akan mace ta kwanci gashinta wurin haila. Amma wannan hadisi yana nuna wajibi ne ko mustahabbi ne? Mafi yawan malamai in banda Abdullahi ibn Amr ibn al-As sun tafi akan cewa wannan ba wajibi ba ne, cewa mace ta kwanci gashinta ba wajibi ba ne. Sai dai wasu sun kafa sharaɗi cewa idan ta san ruwa bai kai ga gashin ta gaba ɗaya har ya taɓo wato ƙoƙuwar kanta, to dole ne ta kwanci, kamar wadda ta yi kitson roba. Kun ga roba na iya hana ruwa kai ga wani sashen gashi, to a lokaci dole ne ta kwanci. Amma wanda ta yi kitso wanda an ka saba da shi, ko ta yi kice wannan na siliya, duk ba zai hana ta yi ba. Ina gaggawa, ina so mu karanta babi guda saboda likitan mu ya zo da bako, akwai tambayoyin da za mu mishi. Wannan babin da za mu karanta shi ma yana kunshe da wata tambaya da da na so mu buɗe jakar mu a ciki, amma yanzu sai mu karanta shi, sai mu ba likita dama ya yi bayani. A sati na gaba insha Allah sai mu sake karanta babin, sai mu faɗi mu kuma abin da muke da shi a wannan babi. Na'am.
باب مخلقة وغير مخلقة. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن عبيد الله بن أبي بكر عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل وكل بالرحم ملكا يقول: يا رب نطفة، يا رب علقة، يا رب مضغة. فإذا أراد أن يقضي خلقه قال: أذكر أم أنثى، شقي أم سعيد، فما الرزق والأجل نعم والأجل، فيكتب في بطن أمه.
Babu mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Wannan babi zai yi magana cewa a cikin jinjiri da ke cikin mahaifar mace akwai wanda Allah ke nufin halittawa da wanda bai nufin halittawa. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد ابن زيد بن درهم عن عبيد الله بن أبي بكر عن أنس بن مالك. عبيد الله ابن أبي بكر jikan Anas ɗan Malik ne, don haka ba daga babansa yake ruwaya ba, daga kakansa. Sunansa Ubaidullah ibn Abi Bakr ibn Anas ibn Malik. An Anas ibn Malik an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah azza wa jalla wakkala birrahimi malakan. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala ya wakilta mala'ika gurin mahaifa, ya ƙulu ya rabbi nutfa. Nan malamai na karanta shi da siga biyu, ya rabbi nutfatan ko kuma ya rabbi nutfatun. Me ma'ana ya rabbi nutfatan? Wai Ubangiji ka halicce shi nutfatan, ko ba ka ba? Sai ya zan nusiba ala al-maf'ul. Ko kuma ya rabbi nutfatun, ai hadhihi nutfatun waqa'at, Ubangiji ga ɗigo na ya shiga cikin mahaifawa ga mata. To idan wani lokaci ya kuma sai ce ya rabbi alaqa, alaqatun alaqatan, kamar da muka faɗi ɗazu shi ma ce Ubangiji digon nan ya koma tsoka, ya koma abin nan sarin jini. Ya rabbi mudgha, can bayan wani lokaci sai ce Ubangiji sarin nan ya koma tsoka. Me ke tsakanin wancan da wannan da wannan?
Kwana 40 40, kamar yadda hadisin as-sadiq al-masduq wanda Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ruwaito yake faɗi. Fa idza arada an yaqdi khalqa, idan Ubangiji na nufin ya halicci wannan, qala azakaru am unsa, sai mala'ikan ya ce Ubangiji to namiji ne ko mace, shaqiyyun am sa'id, dan wuta ne ko dan aljanna, famar rizqu, miya arziki ne a rubuta mai. Ka kana can kana ta yaki halas yaki haram, arzikin ka duk kana ciki an rubuta shi. Saurin nema ko? Madalla. Wal ajalu, yaushe ne zai mutu? Kana nan kana ta sassanya security. Fayuktabu fi batni ummihi, sai a rubuta waɗannan abubuwa tun ɗan adam na cikin cikin mahaifiyarsa. Me yasa Imam Bukhari ya kawo mana wannan babi muna maganan haila? Shi yasa na ce bari mu cimma babin domin mu ba likita dama. A nan Bukhari yana so ya tattauna matsalan yin al'ada lokacin da mace take da ciki. Wannan jinin da ake magana shine, zan yi sharhin wannan hadisi cikakken sharhi insha Allah ta'ala da ra'ayoyin malaman shari'a dangane da hailan mace mai ciki. Amma daga cikin tambayoyin da za mu yi ma likita, muna son su a tasu fahimta likitocin zamani me suke da shi game da hailan mace mai ciki. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah ya samu gama lafiya, Allah ya amfani da karatu da mu da karatun da muke yi. Idan mai kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.